Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, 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 wa kan Yesu zai. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, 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 barka ku da sallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Alhamdulillah, Allah mai kowa mai komai ya sake dawo da mu wannan fili inda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye na musamman dangane da bukukuwan sallah babba na wannan shekara. Da fatan za a ji daɗin kasancewa tare da wannan gidan talabijin na mai albarka na Africa TV 3 a daidai wannan lokaci, inda insha Allah rabbi za mu kawo muku yadda mutane suka yi shagulgula na wannan sallah ta wannan shekara, wanda insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin shirin gadan-gadan inda za ku ji tattaunawa da muka yi da al'umma kamar yadda muka kawo muku wannan shiri a wancan karo na bikin sallah karama. Insha Allah yanzu ma za mu shiga ciki inda za mu ci gaba da kawo muku wannan shirye-shirye da yardar Allah. A sha kallo da saurare a lokaci guda.
Mutunci. Barka, barka, barka da ranar ziyara. Barka, barka, barka da ranar mutunci. Barka, barka, barka da ranar ziyara. Ranar yin zumunci. Barka, barka, barka. Kowa ya yi fes-fes. Barka, barka, barka. Iyaye, abokai sai murna suke yi ranar yin zumunci. Barka, barka, barka. Kowa ya yi fes-fes. Barka, barka, barka. Iyaye, abokai sai murna suke yi, suna ce ma junansu barka da sallah. Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 wa kan Yesu zai. Barka, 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 barka.
Assalamu alaikum. Barka da yamma. Assalamu alaikum. Barka dai, to mu gaisa. An sallah lafiya? Masha Allah. Ya akramaka Allah, na ga ka cika bakinka. Abin ne? Akramaka Allah. An sallah lafiya?
A lafiya lau.
Masha Allah. Daga dukkan alamu nama ake ci ko?
Ha.
A'a, ya gashin na gani. Ka cika baki da shi.
Eh, bismillah, ko zaka ci ne?
To alhamdulillah zan ci, amma ni ina so za mu dan tattauna da kai saboda kaga nan? Yawwa, to masu kallo suna kallon ka daidai wannan lokaci kuma sun san ka ci nama. Muna tare da kyamarar mu tana ɗaukan ka kuma ana ji ana sauraron me zaka ce. Saboda haka me zaka ce da masu kallo a daidai wannan lokaci dangane da wannan biki na wannan sallah babba da ka samu kanka a ciki lami lafiya, gashi har an soya nama kana tattaunawa?
Alhamdulillah. Wannan sallah mun ji daɗin ta. Dan tun da na dawo nake cin, yanzu har na fara zawo.
To abin ya zo kenan.
Gaskiya da sai a hankali. Wallahi.
To amma ai ce aka dama a ci a hankali. Wannan naman daga gida aka taho da shi ko kuma a'a dai daga wani gurin ka karɓo shi?
A daga wani gurin ne na je ne aka bani. To shine yanzu nake son ɗan ci Kafin ƙarasa gida.
kafin ka je. To baka tunanin cewa idan ka je gidan ma akwai wani nama?
Eh akwai, to amma saboda dai kaga an ɗan daɗe ba ci ba.
Gaskiya ne.
Shine.
To amma yanzu ai gashi sallah ta yi kuma gashi na ga wannan naman leda guda. Na san ai da ɗan dama ko za a daɗe ana ci.
Za a daɗe. Dan tun shekaran jiya nake cin nama. Na ci shekaran jiya, na ci yau. Gashi gobe ma na san zai yi kwana 7.
Kana ci?
Tabbas.
Ma'ana dai yanzu akwai wani naman a gida a ajiye kenan kuma ga wannan.
Ga wannan, gaskiya ne.
Daga makota ne ko a iya na gidan da aka samu ne ko a ƴan uwa da abokan arziki ne suka tattara ma?
An ka kawo, kuma gidan ma akwai, dan gidan ma daga rago da har sama na ga an yanka.
Masha Allah.
Gaskiya ne.
To kaga kai kenan ka fi son sallah babba saboda lokaci ne da ake samu a ta cin nama.
Gaskiya, dan ni ma mabukacin cin nama ne.
Eh, ba dan Ba ka samun ci sai a wannan lokacin.
ba na samu gaskiya. Sai a wannan lokacin na babban sallah.
Saboda haka dai shi sa ka fi farin ciki da ita.
Gaskiya alhamdulillah.
To ni ma ina taya ka murna da Allah ya sa ka ga wannan lokaci na sallah babba. Wani kira za ka yi ga 'yan uwanka waɗanda suka samu kansu a cikin koda yanayi na rashin lafiya a wannan lokacin na sallah, kai kuma ga ka lafiya ka kalau kalau, me za ka gaya musu?
Alhamdulillah.
Kwantar musu da hankali.
Su ƙara godiya ga Allah da Allah ya kawo su wannan lokacin. Sannan kuma gaskiya alhamdulillahi Allah ya ƙara nuna mana tabbaɗin baɗaɗa. Mu sake samun wata sallah.
Sannan duk wanda ya samu kansa a irin wannan hali, dama ana so lokaci ne na kyauta. Idan kai yanka ka ba da sadaka ga 'yan uwa da waɗanda ba ka san su ba. Saboda lokaci ne dama na kyauta da sadaka da farin ciki. To alhamdulillah, muna kira ga 'yan uwa musulmi su daure su yi abin da Allah ya umarce su. Alhamdulillah.
To Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, kun ji tattaunawar da muka yi da shi, shi ma a daidai wannan lokaci ya kira ga 'yan uwa musulmi kamar yadda sauran 'yan uwa musulmi suka ci gaba da kira a dangane da wannan ibada ta wannan lokaci na sallah babba. A sallar layya kenan, kamar yadda kowa yake gani, kuna ta gani dai an yi yanka, mutane sun je masallaci, kowa yana cikin farin ciki. To alhamdulillah, a ci gaba da kasancewa da wannan gidan talabijin namu don ganin shirye-shirye ƙayatattu insha Allah.
Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, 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 wa kan Yesu zai. Barka, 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 muna gaida kowa.
Masu kallon mu, yau ma gashi na kuma kamo wani, na kawo muku shi, zan muku tambayoyi. Ko da ke idan na ce na kamo shi sai ku ɗauka cewa laifi yayi, to ba fa laifi yayi ba, ganewa ne ya ci nama da yawa yayi dimimi. To shine nace bari in kirawo muku shi mu tambaye shi mu ji tsoka yanka nawa ya ci. Ko ji dai daga bakin sa, an ce wai waƙa bakin mai ta tafi daɗi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, na dai gode wa Allah da kai Allah ya dai nuna min sallan nan lami lafiya. To alhamdulillahi, kuma na wai dai samu damar yin layya.
Masha Allah.
Na dai ɗan yanka dai ɗan dai ragona ƙwaya ɗaya.
Masha Allah.
Wallahi alhamdulillah, an yanka, an dai ɗan rarrabawa da maƙota haka, sannan dai kuma ma fa da dai ƴan dai wa'yanda fa ba a rasa ba.
Maƙota. To ai na zaton kai ma cinye dune da ka yanka tattaunewa kai gaba ɗaya a cikin gida.
A'a, ina, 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 na dai rabar dai da wai kamar rabi. Aka dai shigan mun kuma fa da rabi gida.
Masha Allah. To amma kuma ɓangaren kayan ciki fa, ya aka yi kayan cikin su ma an raba su biyu ne ko a'a kai aka yi farfesu ka cinye?
A'a, gaskiya fa ba a raba su ba. Lillahi wa rasuli, su wa'annan soya mini su aka yi.
Yauwa.
Yawwa.
To masu kallo, kuna da jin da yadda muke tattauna, yadda mutane suke kama kan naman nan. Wato dai daga dukkan alamu na fuskanci cewa kayan cikin nan fa, masu kallon mu fa, bana jin mutane suna ba da su, kowa taunewa yake. To wai jama'a, abin da nake so in sani shine, shin su talakan da ake raba tsoka ba ku su da buƙatar tumbin nan da ɗan hanjin nan da saifan nan da ɗan huhun nan? Ya kamata fa a ce su ma ana ɗan raba musu. Amma bari in tambaya tun daga wanda i cinye su gaba ɗaya mu ji, shin tun da yanzu mun yi bayanin cewa sauran jama'a al'ummar musulmi da ake yin layyan nan ake ba su sadaka wanda ba su da ikon yi, su ma suna da buƙatar su riƙa cin ɗan ɓararraken kayan cikin nan. Shin a baɗi za a ba su kayan cikin ko a'a dai kuma ci gaba da cinye kayan ka za ka yi?
A ina, idan kai Allah ya yarda dai sai wai an rarraban musu aka soya.
Yawwa.
Yawwa.
Bayan an soya kenan.
A ai ƙwarai kuwa, bayan an soya, a ina, ai abu ne kaɗan shi.
Ba za su samu ɗanye ba.
Yawwa.
Gaskiya ne. To duk da dai gashi hiran mu za ta kare da kai, gashi kuma masu kallo ba su san wane ne kai ba, ya kamata ka gaya masa sunanka kuma su ji wace irin sana'a kake yi a daidai wannan lokaci, da kuma har Allah ya baka iko kai ma kai layyan nan gashi ka cinye kayan cikin ka kai kaɗai a gida, ka kuma rabar da rabin ragonka ga sauran talakawa al'umma mabukata.
Yawwa, to ni dai sunana Ali Kabiru.
Sai ta kwarana ne.
Ƙwarai kuwa, Ali Kabiru, kuma ni an haife ni ne a Dala Local Government, kuma a kai cikin Adakawa Ward,
Birnin wani gari kenan?
birnin Kano,
A Kano ta wace ƙasa?
ta Najeriya.
To masha Allah, wace sana'a kake yi?
Sana'a ta siyar da takalma.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, kun ji abin da Malam Ali na garin Kano a Nigeria ya gaya mana dangane da yadda ya gudanar da hidindimin sallah. Sai dai ba mu sani ba, Malam Ali yana da iyali ne da yawa da ya shiga da rabin ragon nan suka cinye, ko a shi kaɗai cinye kayansa?
Gaskiya matata ɗaya, ‘ya'yana kuma biyu.
Wai na ji Hausa suna cewa mai mace ɗaya aminin goro, wai gaskiya haka ne, kai ma hakan ne?
Eh to, a gaskiya haka ne.
A
Ai tabbas hakan ne, don wallahi ni ma ƙarayen nake kusan tafiya.
A'a, karfa uwar gida fa ta ce ni ne na zuga ka.
A ina.
To babu ruwana. Uwar gida idan kina kallon mu, ni dai ban zuga shi ba, hirar sallah na zai da shi.
A ƙwarai ƙwarai wallahi, ai ina, ai wannan ƙarin idan kai Allah ya yarda muna dai kan hanyar yinsa.
To kaga sai a siyo rago guda biyu kenan, tunda kaga zaka ci kayan ciki, ita ma kuma an samu ƙarin wanda suke da buƙata.
Allah ya hore ta.
To amin amin, to mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya maimaita mana.
Amin saboda annabi.
To masu kallon mu, kun ji hirar da muka yi da Malam Ali na garin Kano na unguwar Dala a Dakawa, kuma kun ji shi ma yanda ya gudanar da nasa. Za mu kuma tsallaka mu sake danko wani shi ma mu ji yanda shi kuma ya gudanar da nasa al'amuran, mu ji shi kuma ragon ya cinye su kutun da guda. Wasu ma an ce suna babbake fatar su tattaune ta, amma dai in dai an yi dai wato ainihin ita layyan nan yanda Allah ya ce a yi, to alhamdulillah an cika umarni kuma da kyakkyawan zaton cewar an samu wannan lada in Allah yarda. Ku biyo mu a cikin wannan shiri a wannan gidan talabijin na mai albarka na Afirka TV 3 domin ganin yadda za ta kasance a wata hirar da za mu yi da wani bawan Allah insha Allah rabbi.
Barka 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 ku da sallah, barka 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 muna gaida kowa, barka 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 wa kan Yesu yayi zai, barka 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 muna gaida kowa.
A za mu so ka gaya wa masu kallon ma daidai wannan lokacin sunanka.
Sunana Shehu Sani Kantu.
Masha Allah. Masu kallo, gashi muna tare da Malam Shehu Sani Kan Tudu. Ya kamata ya gaya muku a ina muka zo muka same shi don ku ji daga bakinsa.
A ka kun zo kun same ni a ofis ne bayan mun gama hidindimunmu na bukukuwan sallah. An sallami gida kuma an gama aikin nama, shi sa muka zo domin mu dan gabatar da wasu ayyuka daga kansu zaman mana kwantai, saboda ziyarce-ziyarce da za mu je na 'yan uwa, ka aiki ya taru kuma imana yawa ofis.
Gaskiya ne. Masu kallo sun ji ka ce mun zo mun same ka a ofis, amma ba su san ma'aikacin na ina ba ne.
Eh, ni ma'aikacin makaranta ne, malamin makaranta ne ni. Saboda kaga ranar hutu ce, amma akwai wasu muhimman ayyukan da nake so in zo na yi saboda kar aiki min yawa kuma ga gajiya ta harkar bukin sallah.
Gaskiya ne.
Yawa.
To Malam Shehu Sani Kan Tudu, za mu so ka bayyana wa masu kallon mu a duniya a daidai wannan lokaci su ji yaya aka gudanar da al'amuran bikin sallah na wannan shekarar.
A al'amura ai alhamdulillahi, tunda Allah ya yi sare an yi yanka hakika, an yi layya, kuma an yi wa 'yan yara ɗinkunan sallah, an yi tuwon sallah, kuma alhamdulillah mun ci mun haɗi an kai da gani na kasan yawwa an taɓa yawwa.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
Tabbas masu kallo kun tabbata ya ci namomi da yawa domin gashi nan ya ƙoshi sosai yadda ya kamata. To Malam Shehu Sani Kan Tudu, za mu so mu ji yaya aka samu bambancin sallah karama da wannan sallah babba kamar yadda ake kiranta a al'adance. Yaya ake yanayin tafi da al'amura na kamar ziyarce-ziyarce da sauran al'amura na neman lada, bambancin su muke so dai a taƙaice mu gane daga na sallah karama zuwa wannan sallar da ake ciki a yanzu.
Yawwa, bambancin sallah babba da karama, ita sallah karama an yi azumi, an yi bauta, a kuma ita ba a yanka. A sallah babba kuwa ana yin yanka, kuma za a ga al'amura an fi kamar hidima, ga ta azumi an yi, ga kuma ta sallah ta zo. Kawai bambancin su harkar sallar idi da kuma harkar sallah Arfa. Shine babban bambancin babban sallah da karama.
Gaskiya ne.
Karama za mu yi azumi, ba za mu yi Arfa ba. Babba kuma za mu yi Arfa, za a yi Arfa, za kuma a yi layya. Wannan shine manyan bambancin da ke tsakaninsu.
Gaskiya ne. To a Malam Shehu, mun dan tattauna da wasu bayan Allah dangane da yadda suka aiwatar da harkar layyansu. Akwai wanda muka hira da shi ya ce shi ya yi layya, ya rabar da ɗanye soyayya kuma ya cinye a cikinsa. To muna so mu ji shi kuma Malam Shehu Sani Kan Tudu ya yi gudanar da nasa al'amura da ya yi layyar.
A ni hakika na Allah ya yi sare mu, na samu raguna biyu, ɗaya na gidana ni da iyalina, ɗaya kuma na sadaukar yan uwa da abokan arziki da makota, domin kar kai ka gidanka da ƙanshi makota babu.
Gaskiya ne.
To ni gaskiya a haka ne, wannan na iyali na ne, wannan kuma na bayan Allah ne, yan uwa da abokan arziki. Kaga ga zumunci ga sadaka.
Gaskiya ne.
Yawwa, ni fi na hada.
To alhamdulillah, kuma su ma abokanan aiki wato an to musu da nasu kenan sun dan tattauna.
Ai ba magana, in Allah ya yarda za ku dan ci hanci da har tsokan ma.
To kenan yanzu kafin mu tafi ma za mu yi na sha na sha.
In Allah ya so.
To muna godiya. To Alhaji Shehu, ko in ce Malam Shehu, tunda malamin makaranta ne, A wani kira za a yi ga 'yan uwa musulmi na duniya a daidai wannan lokaci dangane da yadda suka samu kansu a wannan lokacin sallah da suka same ta lami lafiya? Wace nasiha za a yi musu gurin yadda za su gudanar da al'amuran su kyawawa da kuma al'amuran da za su yi su samu lada a cikin wannan lokacin bikin sallah?
To alhamdulillah, yan uwa musulmi, abin da ya kamata kamar yadda muka yi ibada muka Allah kuma ya nuna mana ranar nan, wasu sun yi amma ba su ga ranar ba, a sai mu yi godiya, sannan mu haɗa kawunan mu, mu rinka taimakon juna. Duk wanda ko rashin lafiya ko wani al'amura na rayuwa, yadda yanzu hali a duniya muka shiga na babu, to me shi ya rinka taimaka mara shi. Sannan mu rinka addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya a duk duniya, duk inda musulmai suke Allah ya ba su nasara da rinjaye, Allah ya haɗa kanmu, ya fitan mana duk wata irin fitina ta zahiri da ta baɗini.
Amin amin. To alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, ni ma na gode, Allah ya taimaka.
To amin, Allah ya maimaita mana.
Ama ama, Allah ya maimaita.
Masha Allah, masu kallon mu kun ji yadda muka tattauna da malamin makaranta wato Malam Shehu Sani kan Tudu a daidai wannan lokaci, kuma ga irin nasiha da yi mana da kuma addu'o'i da yi ga 'yan uwa musulmi, inda yake neman Ubangiji Allah ya haɗa kanmu musamman a irin wannan lokutan wanda shine za a iya cewa lokaci ne na haɗin kan musulmi, tunda rana ɗaya ce za a yi sallah ga baki ɗaya, za a yi layya, wanda suka je Arfa duk rana ɗaya za a yi. Saboda haka iya wannan idan muka kalla ya kamata mu gane cewar wanda da ya da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah duk gaba ɗayan mu guri guda ne. Ubangiji Allah ya tabbata mana alkhairi, Allah ya maimaita mana tabbatin baɗaɗa kamar yadda kowa da kowa ke faɗa idan mun tattauna. Za mu je gaba don jin yadda muka tattauna da wani bawan Allah a daidai wannan lokaci insha Allah a wannan gidan talabijin na mai albarka tare da ni Ali Rabiu Ali.
Barka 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 ku da sallah, barka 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 muna gaida kowa, barka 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 wa kan Yesu yayi zai, barka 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 muna gaida kowa.
Zan so ka gaya masu kallon mu a daidai wannan lokacin sunanka.
Sunana Muhammad Bello.
Masha Allah, Malam Muhammad Bello, mu ma'aikata ne na gidan talabijin kuma muna so mu tattauna da al'umma dangane da yadda suka samu kansu a wannan sallah ta wannan shekara. Ko me zaka iya cewa a taƙaice?
Eh to yau din rana ce ta farin ciki a gare mu duka, domin Allah ya kawo mu gashi mun je masallaci mun dawo kuma an yi yankan sallah dai kamar yadda aka saba. Alhamdulillah.
Wato dai ciki ya cika, an ci an ƙoshi, an ci hanji kenan ko kuwa har da tumbi da saifa?
Alhamdulillah.
Duk gaba ɗaya baka gaya mun ko ce aka samu aka ci a yau din ba, ko masu kallo suna kallon ka kuma suna so su ji me kace, saboda na san akwai kwalamammu suna jin mu a daidai wannan lokacin kuma suna kallon mu suna so su ji wai shin shi malam wannan ban Allah da muke tsaye da shi a daidai wannan lokacin me itauna?
To haka ne.
Wanne ka fi ci, hanji ko tumbi ko huhu ko saifa? Ka gaya musu wanne ka fi ci da yawa.
To shikenan, na dai fi son hantar da
Ka fi santa ita ka ci ko a ita ka fi so?
To na tattauna, alhamdulillah ala zalik.
To masu kallon mu kun dai ji ya ce ya tauna hanta da yawa da yawa. Masoya hanta ga dan uwanku kuna tare da shi a daidai wannan lokacin, kun ji shi ma abin da ya ci a yau. Duk da dai ni bai kawo min ba, amma dai ba komai. To wani kira za ga yan uwa musulmi da suka samu kansu a shekarar nan ta wannan lokaci, suka zo Allah ya raya su da lafiya, har da kai a ciki da ni da masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Allah ya raya mu ya ba mu imani kuma har aka samu aka je aka sallar idi, kuma yau gashi mun dawo har mun zo mun same ka a gida muke tattauna da kai. Me za ka yi kira ga al'umma ta musulmi da suke a duniya a daidai wannan lokaci dangane da godiya da za su yi wa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan lokacin?
To alhamdulillah, ina kira ga 'yan uwana duka musulmai na duniya gabaki ɗaya. Kasancewar wannan dama kusan kamar sabo ne na duniya, waɗansu suna zuwa waɗansu kuma suna tafiya. To mun gode Allah da ya rayar da mu a yanzu, kuma ina fatan mutane duka za su yi haƙuri ga yanayin yadda rayuwa take zuwa yau da gobe. Kasancewar wataran kai ne, wataran kuma ba kai ba ne ba, wani ne zai zo cikin duniya. Wannan dama kusan ƙa'ida ce ko kuma in ce ɗabi'a ce ta ita wannan rayuwa ko kuma duniya da muke ciki gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To kun da ji nasiha da dan uwa ya mana a daidai wannan lokaci, da fatan kuma an amfana da abin da ya gaya mana a daidai wannan lokacin. Allah Ubangiji ya samu amfana da hakan, kuma Allah ya maimaita mana ta baɗin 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 baɗaɗa ko?
Amin amin.
To masha Allah, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin amin, nagode nagode.
To masu kallon mu, kuna dai tare da mu Ko in ce kuna tare da ni a daidai wannan lokaci, wato Ali Rabiu Ali, inda nake kawo muku shiri na musamman dangane da bukukuwan sallah babba na wannan shekarar. Da fatan kuma kuna jin daɗin wannan shiri namu. Ku biyo mu don jin wata hirar da za mu tattauna da wani ɗan uwan namu musulmi wanda ya sako daga sallah, ko kuma wanda ya dawo daga filin idi ya yanka, ko ma dai bai yanka ba dai na tabbata dai yanzu dai an ci hanji, an ci hanta, an ci tumbi, an ci saifa, an ci huhu, an ci sauran abubuwa, wani ma da tozo yake farawa. Mu dai biyo mu ci gaba da jin wannan shiri namu a daidai wannan lokaci insha Allah rabbi.
Barka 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 ku da sallah, barka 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 muna gaida kowa, barka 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 wa kan Yesu zai, barka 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 muna gaida kowa.
Assalamu alaikum. Barka da rana, barka da yamma, barka da asuba gaba ɗaya.
Barka dai, barka dai, na gajiya, ya hutu, jin daɗi.
An yi sallah lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Masha Allah. A masu kallo suna kallon ka a daidai wannan lokaci a wannan ranaku na bukukuwan sallah. A zan so ka gaya masu kallon a daidai wannan lokacin sunanka.
Sunana Jalabi Muhammad Roget.
Masha Allah. To masu kallon mu kun ji dai wani sabon suna kuma. Mun riske ka ne an dawo daga masallaci ne?
Eh wallahi na da lafiya ƙalau wallahi, komai lafiya lafiya ƙalau.
Alhamdulillah, an yi sallar nan lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
To Malam Jalabi Muhammad, ko da ke Malam Muhammad zan ce, tunda na ji Muhammad a ciki kaga shi kamata mu ɗauka kenan. Ko masu kallon mu a daidai wannan lokacin kaji ina ji wani na cewa ko ba su ne suka ansa ba.
Gaskiya ne.
To Malam Muhammad, an yi layya ne a wannan shekarar?
Eh, an yi layya a wannan shekarar.
Masha Allah. To alhamdulillah. Kuma a yau za a yi layyar ne tunda dai yanzu na ganka da daduma.
Eh.
Daga dukkan alamu dai daga masallacin aka dawo.
Eh, na da masallaci yanzu kuma ina ikon je gida in yi layya yanzu Allah ya so ya yarda.
To masha Allah. To wani irin kira za a yi ga 'yan uwa da suke kallon mu a daidai wannan lokacin dangane da wannan biki na sallah?
To mu dai mun yi sallah lafiya ƙalau, kuma ya fata Allah ka maimaita mana.
Amin.
Kuma zan ci naman ƙoshin Allah so ya yarda.
Kuma za a yi sadaka ko?
A za sadakan Allah so ya
To masha Allah. To ɗanye ko soyayye?
A na ɗanye za ba maƙota. Ya ko soyayye kuma ci a cikina.
Ke za ka cinye kayanka?
A gaskiya ne.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi, sai anjima.
To Allah ya maimaita mana. To Allah ya maimaita mana. To masu kallon kun dai ji Malam Muhammad abin da ya ce, zai raba nama ɗanye kuma soyayye zai cinye kayansa a cikinsa. Saboda haka bai laifi ba, yana da gaskiya. Ya yi sadaka kuma ya yi abin da Allah ya ce a yi domin ya yi layya, kuma zai ci soyayyansa a cikinsa. To Malam Muhammad, kada ya ci da yawa kuma ciki zo kumbura zuwa riƙa neman maganin aban nan, ba zan da ya faɗi sunanta ba. To ku biyo mu don jin yadda za ta kasance a hirar da za mu tattauna da wani daga cikin mahalarta sallar Idi na bana na wannan babbar sallah insha Allah rabbi.
Barka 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 ku da sallah, barka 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 muna gaida kowa, barka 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 wa kan Yesu zai, barka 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 muna gaida kowa.
To alhamdulillah. Da fatan an ji daɗin wannan shiri namu da aka kawo a daidai wannan lokaci, kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku ci gabansa idan kuna tare da mu a gidan wannan talabijin namu mai albarka. Da yardar Allah ku kasance da Afirka TV 3 da ni Ali Rabiu Ali a wannan shiri namu na musamman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka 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 ku da sallah, barka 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 muna gaida kowa, barka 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 wa kan Yesu zai, barka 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 muna gaida kowa, barka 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 ku da sallah, barka barka.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3. Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
Da ƙayatarwa.
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg,
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook, Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3 haske leƙa gidan kowa a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.